Alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu ne, abinda nake so in nuna muku, ina so in nuna muku wani sabon sirri ne wanda cewa ya daɗe amma da yawa jama'a ba su san shi ba. Wanda cewa in na nuna muku shi za ku ga amfanin shi sosai. Wannan sirri ba wani abu bane, a cikin WhatsApp ne, musamman ga masu amfani da WhatsApp. Don su ne wannan abun zai amfana. Ban dai gwada shi a Telegram ba, amma zai iya yiwuwa shi ma zai a Telegram. A yanzu dai na gwada shi a WhatsApp, na ga yayi aiki, kuma ya kamata a ce kowa ya san shi. Bayan haka, kafin in nuna muku yadda za a yi, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar na farko ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗaura bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, to ka danna mana like, sannan kai mana share a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin baka amsa. Abin da nake so nuna muku shine, idan kana amfani da WhatsApp, akwai wani lokaci wanda cewa za ka ga cewa akwai kana so ka tura saƙo na bidiyo ko kuma na wani hoto mai muhimmanci, kuma ba ka so a ajiye shi a waya. To ya za ka yi? Wanda cewa wannan tsari ya daɗe ana amfani da shi, amma ba kowa ya san hikimar abun ba, kowa ya san yadda zai ba. Da zaran cewa ka tura hoton nan, in dai har mai wanda ka tura ma ya samu saƙon nan, to abin da zai faru kawai yana buɗewa ya gama kallo, da ya kulle ya fita, shikenan abun zai goge da kanshi, ba shi da daman ƙara shiga. Haka idan bidiyo ne shi ma ta haka, babu yanda za a yi shiga wannan bidiyon ya ƙara ganin shi. In dai ya kalla sau ɗaya shikenan, sai dai ya sake kiran ka, ka sake tura mai. To kaga wannan wani abu ne mai muhimmanci wanda sirrin ka zai kasance a ɓoye, ba za ka bari kowa, ba kowa ne zai riƙa yaɗa shi bare har a ce mutum ya duba ya gani ya forwarding ɗin shi zuwa wani group ko wani abu daban ba. Shiyasa na ga ya dace in nuna muku haka. Misali, kamar yanzu mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. To bayan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, ku lura da kyau, wannan shine WhatsApp. To me nake nufi? Kun san idan za ku yi attaching hoto, idan za ku ɗauki hoto a cikin WhatsApp ko kuma ku ɗora bidiyo, abin da za ku yi, za ku zo daga nan wurin message ɗin nan, ga wani alama nan, wani ɗan kibiya nan gurin, shi za ku zo sai ku danna a kan shi. Daga nan zai buɗe muku gallery, me kuke so ku ɗauka. To bari mu je misali, bari in shiga cikin gallery kamar haka. Kamar haka yanzu gashi ya buɗe mana kamar haka. To ya za mu yi? Abin da za mu yi kawai sai mu zo misali, bari in danna wannan. Kaga kamar haka yadda na buɗe wannan ɗin nan gashi. To bari in danna wannan in tura. Misali ga wannan, ka gani, zan tura shi. To idan zan tura, kaga yanzu ya bani wani option. To ba wurin arrow ɗin turawan zan tura ba, ga wata alama nan one a nan gurin, kun ganta nan daga nan wannan, to sai ka danna. Kun ga abin da kaji, idan ka danna one shikenan. Da ka danna one, kun gani? In ka danna one ɗin nan, kun ga alama wannan photo scan, sannan sai ka tura shi. Kana danna one ɗin nan ka tura shi, to duk wanda ya riga ya ɗauka ya je ya duba, ana dubawa a hoton zai goge. Misali, kaga yanzu misali ya tafi. Da zarar an buɗe hoton, wanda ya ɗauka ya buɗe, to hoton ba zai goge kanshi, sai dai ka ga wannan saboda ka sa mai wannan alamar question mark, wannan circle ɗin da one a ciki. To wannan hanyar za ka bi ka tura saƙo wanda babu dama wani ya forwarding ɗin shi ya tura shi wani wuri daban. In dai har ya gani, to ba zai ba shi da ikon da zai je ya tura shi wani wuri. Yana gamawa abun zai goge da kanshi. To wannan bidiyon da fatan zai amfane ku. Idan ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share a social media gaba ɗaya, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Inda ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment insha Allah. Na gode.